Aminu. Oh, bara in kwanta wannan maganin samu zuba maka. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah.
Aminu.
Mun gode Ubangiji.
Aminu, me na ji kai godiya? Aminu.
Amina.
Na cire maka.
Saurara do Allah.
Ai cire maka zan yi.
To ni abin ne ban mamaki.
Mamaki ne. Kaga sai mu je a maka aski ko? Kaga su maka ko inda kai?
To aski kaman wannan iri mamaki na ayyana kika ɗebo kai.
Mene maka?
A gaba ɗaya duk kin canza min kamanni. Ki ɗebo irin waɗannan kaya kira ta wai bacci nake na sanin kika zo kika sassaka min kwakwa.
Allah sarki Aminu. Aminu. Zo na Amina. Zo na kusa da kai.
To Allah do annabi ai ni abin ne na yi mamaki. Ki ɗebo waɗannan irin tsummo kara uwa kin ɗebo su a bola.
Aminu. Allah sarki Aminu.
Ya haka kika rarrata min wannan kayan do Allah.
Ni ma na gode Allah Aminu.
Yanzu ke in wani ya zo ya ganna ai sai ke na zama mahaukaci.
Ba wanda zai ce da kai mahaukaci Aminu.
Do Allah yanzu da kawar a cikin ƙawayenki yanzu ta zo ta ganna ke rarrata min wannan sai ta ce ake kin haukace.
Ba wani wasa ake yi.
Wasa da kayan bola?
Ba komai Aminu kaji?
Ya gari.
Lafiya lau. Aminu.
Ina jin ki Amina.
Ka yi shiru.
Yo ai dole in yi shiru. Ni mamaki ma na yanda na ganna kuma ya da ya ko bacci nake kika ɗauko yo ko mai bacci aka ɗauko aka zo aka aje shi a cikin wannan hali. Mamaki ma nake da na ganna a bakin kasuwa wannan kuma an zo an kin ɗebo wannan kaya kin lalata mini.
Ka yi haƙuri kaji.
A ba komai ni duk abin da kika man dan na ƙaunar ki ai ba zai dame ni ba. Da dai wasu sun gani kin san zan ji kunya. Wannan irin tsummo kara uwa kin shiga bola kin ɗebo su.
Ana ji kana cewa da ƙawaye na fa. Yanzu na shiga bola ne?
A na shiga bola kika ɗebo waɗannan.
Ba bola ba ne ba Aminu kaji. Aminu, bara dai in matso kusa da kai.
Daga nan ma ya kusa da ni kike.
Ni na fi son dinga ganin ka a kusa da ni Aminu.
Eh?
Oh, Allah wahidan.
Ya aka yi ne?
Aminu ba komai korin da wani tunani ne.
To kwanan mu nawa rabon mu da ke ji nake bai fi kwana 2 ba. Kwana biyun ma kuma dan bana nan ne ni ma na yi tafiya.
To ina ka je?
Ni dai na yi tafiya.
Oh Aminu, wanda ma a sha mai marga saka shi.
Eh, na aiki na.
Aikin me kai?
Aiki ne a gida. Kai Amina sai ko bincike na kike yi.
To albaka.
In an je gurin aiki kowane irin kaya ne ba za a sa ba. Ba kya gani na ƙaramar riga ce a jikina?
Allah sarki Aminu. Aminu, kana so maka wata waƙa mai daɗi?
Amina. Yi mun mana ni ma nake miki.
To amma ina so ka tashi zaune.
Ba na da abin bege a zuciyata da ya wuce ki.
Allah sarki Aminu.
Kuma Ubangijin da ya halicce mu ma ya gani. Ko a bayan idon ki ya san ina kin san ina begen yana nan insha Allah.
Wani alƙawarin har yanzu yana nan a zuciyarka ko?
Wace waƙa ce kika shirya ni kuma zaki min a gaba na? Ina sauraron ki to.
Wata waƙa ce mai daɗi.
Ina sauraron ki.
Aminu masoyina, Aminu abin ƙaunata, ta bismillah zan fara bege, ta bismillah zan fara bege, begen masoyi, Aminu abin ƙaunata, kai ne madubi abin dubawa ta, kai ne madubi abin dubawa ta, sannan rabin raina, Aminu abin ƙaunata. Na roƙi Allah da ya bani iko, na roƙi Allah don kai ne da komai, na roƙi Allah don kai ne da komai, ka taimaki Aminu, Aminu abin ƙaunata. Kullum tunani don bana barci, ina ta tunani, tunanin Aminu, Aminu abin ƙaunata. Kullum tunani don bana Barci ina ta tunanin Aminu abin ƙaunata, ni tafiya ta tunanin Aminu, kullum barci na mafarkin Aminu. Allah mai iko ka bani Aminu, Aminu abin ƙaunata, kuma iyana Allah ya isa na, dan sun cuce ni sun zauta Aminu, Aminu abin ƙaunata. In Allah ya so zai samu sauƙi, ya Allah sarki ka ba shi sauƙi, ka ba ni iko ma'aure juna, Amina da Aminu, Aminu abin ƙaunata. Na goda Allah mai kowa da komai, da ya bani dama na wake masoyi, Aminu abin ƙaunata. Wayo Aminu, wayo Aminu, wayo Aminu, Aminu abin ƙaunata.
Amina bar ƙaunata.
Allah Allah Aminu.
Gaskiya na ji daɗin wannan bai. Wallahi baki ji yanda raina gaba ɗaya ya mun daɗi wallahi.
Allah sarki Aminu.
Na ce akwai mai haske a ƙofar gidanmu, zan tashi in ƙarasa in je mu.
To tashi mu tafi. Aminu, dan Allah kana tunani na kamar yadda nake tunanin.
Tunani kan.
Mai gida?
Da Allah bai komo ruwa in sha.
Ga ruwa. Maganar yaron nan yana damuna mai gida. Sai in ji labari yana gangare, yana kan tudu, yana ina mai gida yanzu ba za a yi ƙoƙari a ya wani abu a nema wa yaron nan lafiyansa ba.
Ke ma da ba kya fita ki gan shi kenan. Amma kamar ni da nakan kewaya in gan shi, ai abin ya fi damu na.
To yanzu ba za mu yi tsakan daka mu yi dakan tsaye ba akan yaron nan mai gida, haka muka zuba mai ido.
To me za mu yi masu me muke da shi?
Ban gane me muke da shi.
Ni kuma yanzu ina jin kunya. Yanda Alhaji da Mamu Sau yake ɗawainiya da mu a gidan nan, in je in kawo man wannan matsala, kuma shi ma ya daidai ƙoƙarinsa. Tunda ya sa an sauke masa Ƙur'ani, an yi addu'a, an yayi sadaka. To kaga kuma yanzu me ya rage kuma?
To ni dai ban ji komai akan yaron nan ba mai gida, su taburmai na da su kawo ɗina da su gado na ni zan tattara duk in sai da sun nema mai lafiya. Gaskiya.
A don ta kama nema masa lafiyar nema ko jakin ne ba sai a sayar ba.
To gaskiya gara a haɗa duka a yi abin da za a yi.
Dan jakin ma yanzu ba wani kuɗi zai ba tunda baya nan.
Ai ba abin da ba ya wuce lafiyan yaro. Daga hankalin mutane wayanda suke tare da mu bai kwanta ba.
Salamu alaikum. Baba, ya na ga kun tashi a gaba ɗaya haka a firgice.
Ba komai.
Ku bar ruwa in sha. Wallahi.
Yau kuma gida suka bai boka?
Su waye baba?
Aminu?
Eh, baba. Ina wurin ku?
Ina gajiya?
Na gajiya.
Ayi da.
Na wurin lafiya.
Ayi da.
Ku bar ruwa baba.
Me za ka yi?
Zan je in yi wanka.
To a yi wanka. A yi wanka maza.
Aba ai sai godiya kawai, sai ku ƙara gode Ubangiji.
To a yi wankan maza.
Komai na Allah ina da iyaka. Zan je in yi.
A yi wankan maza za a yi ma aiki. Kin ga ikon Allah?
Allah ne iko.
Lallai da ake cewa wato addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza haka.
To ina addu'a take faɗuwa kasa banza mai gida? Ai duk wanda yake addu'a tana faɗuwa kasa banza ma ƙarya ne.
Kullum idan na je gun Alhaji da Mamusau, kullum idan na je gun Alhaji da Mamusau sai ya ce ya sa a yi addu'a, ya sa a yi addu'a.
Kai Allah yi wa da mamusan nan albarka, Allah yi wa Alhaji da mamusan albarka.
Amu, amu.
Wallahi har gida ma za mu je mu mai godiya, wallahi.
Shehu Aliyu haɗe da dacewa ma ya bai ko a fitar da shi ƙasashen waje. Na ce Alhaji ƙasar waje ba sa maganin hauka.
To an haka kai shi kasan waje ai mu ya da birkita mana hankali.
Ni ma abin da na ce ɗin kenan. Na ce Alhaji ai ƙasar waje ba sa maganin hauka.
To.
Mai gida, saboda Allah da Annabi masifar da kake shigowa kana yi. Yanzu ba ka sanin cuta na Allah ne, sauƙi na Allah ne? A ce wannan yaron Aminu shin me mutum zai da yarsa budurwa a gida? Kullum kullum na gaya maka a zaune, na gaya maka da faɗa, na gaya maka a nutso, amma kunnanka kamar na ƙashi mai gida. Ai magana a ce ni na fi kamar nan ko shirin ka ba Allah a ciki ko guda ɗaya. Ai yarinyar nan tun da yaron nan ya haukace lallaminta za ka dinga yi ko ka dinga ba ta haƙuri. Idan Allah ya kawo namijinta, an Allah Ubangiji ya ba shi ahuwa sai a musu auren nan ko? Eh, yanzu ya ka tona zuciyar mahaifinsa. Eh, ba fa mai son fa nasa ya shiga wani hanya. In ba kaddara na Ubangiji ba.
Dan Allah dan Annabi ka dinga nazari.
Ni duk
Dan Allah dan Annabi ka dinga nazari.
Wannan duk almara kike mu.
Ai.
Billahi lazi. Da tashi ma kika kafa gada. Ko kuma in wa'azi za ki kiɗa ko tun.
A'a mai gida. Kul ba na son haka.
A'a bari.
Wallahi tun ba mu jambace maka bai.
Ki kiyayen.
Zai yiwu ba. Tun ba mu fara abun ba mai gida.
Salamu alaikum. Aminu ya warke.
Allah Amina, da daga nan, da daga nan. Eh, an za yi guda. Kai ina ma ina da hanci wayo Allah. Aminu ya warke.
Wallahi Aminu ya warke.
Allahu akbar Allah a Allah na gode maka ni tsigai. Kai.
Wallahi Aminu ya warke.
Allah sarki.
Ni ma gurin sa zan tafi.
A wallahi je ki kai Allah
ya samu lafiya ya caje.
Ja ta je mai gida.
Ke
Ta je. Ta je.
Ki ba da fa.
Ki gaishe su kin ji. Ki ce ina taya su murna. Wayyo Allah.
Mahaukaci ya taɓa warke.
Eh wallahi ai mahaukaci ya warke, Allah ba shi lafiya. Abinda dan mutum yake so ai shine daman nace in Allah ya yarda ni tsigai. In dai a duniya Allah ya yarda ana roƙon Allah amsa, Ubangiji Allah bai Aminu lafiya. Cikin hukuncin Allah gashi nan ta Aminu ya warke.
Aminu ya warke. Yanzu haka wajensa ta tafi.
Kwarai.
In Allah da ni kuma tun da Aminu ya warke ni ma in Allah da yanzu zan
Wayyo yaya gara ta kan yi da dutse mai gida, yaya gara ta kan yi da dutse.
In Allah da
Ai ni tsigai na yadda me.
To yanda ya warke ni kuma yanzu zan shiga warkewar duka. Billahi da bari mu bi ta.
Allah sarki. Kai ta banzar mai gida.
Ke ma kin yi ta banzar.
Allah ya ganar da kai.
Ke ma Allah ya gane da ke. Ke ni ba ba mun rashin kunya.
Na yi ma rashin kunyan me?
Yar bala.
Na yi maka rashin kunyan kuma dan haka Aminu ya warke, Allah ya ba Eh.
To Aminu ya warke. Sai ta murna.
A na yi murna zama ka kasa ka zauna ka ɗinka mana sutura ka duba wannan ba dan zakka. Kullum muka mu sai dai a ba mu kyauta.
Ke dan kaban da ya baki ai zan ga masa ya daina baki.
Eh wayo sai a je Sai ka je ka kama gado ka kwanta a asibiti.
Ya masifa.
Ah Allahu akbar Allah na gode maka ni tsigai. Allah ka nuna min ranar ɗaurin auren wannan ya. Duk masifar ka abinda Allah ya mai gida ai babu abinda za a ce al'amarin ka gan naɗa tabur mata ma in shiga ciki.
Wato Amina, ina tunanin wata rana da nake fata Allah ya nuna mini ita a rayuwata ban mutu ba.
Wacce fa?
Ba ki tambaye ni kowace irin rana ba ce.
Wace rana ce ko?
A ce Allah ya nuna mini ranar aure na da ni da ni dai a wannan rana ba ni da ranar da zan misalta ta a rayuwata ta duniya da ta wuce wannan rana.
Ina aiko kwantar da hankalin kan Allah da aure dai kamar mun yi mun gama.
To Amina, Allah ya tabbatar mana kin ga da yadda makiya suka samu a gaba.
Allah ya Allah ya yarda aure kamar mun yi mun gama.
Kuma dama an ce duk harkar da za ka yi, duk harkar da za ka yi,
Eh.
duk harkar da za ka yi irin wannan dai baka samu maki da masu.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ya mutu fa.
Baba!
Me ya faru haka? Ai malam Ibro ne. Sannu baba. Ai malam Ibro. Sannu baba.
Wai Allah. Baba!
Sannu Allah ya kiyaye, la ilaha illallah.
Wai Allah na baba.
Ni ina ta jin tsawa ban san babanki ba ne, ana ta cewa su waye wannan a zaune. La ilaha illallah, wannan asibitin za a tafi ne.
A ku da dan Allah ni baba.
Ba komai ta same ni da Allah ya haƙuri. Ya haƙuri da ban ita don Allah ka san.
Shiru kwana biyu ban ga Amina ba, na ce Amina ko wani abu aka yi mata bata zo gun Jamila ba, Jamila ɗin ma ta ce wani ta gata mata magana fushi take yi.
Allah.
Na ce to me yake faruwa, zan je gidan in tambaya.
Ke dai bari kawai. Bari kawai yar uwa.
Ke ma kin san inda muke da halin wallahi. Wallahi wai wannan saurayi dan gidan saurayin nata.
Dan gidan dan wanzan.
Wallahi Aminu shi ya haukace. Kin ji ta shiga damuwa yarinyar nan.
Dole ne, dole ne. Abin da kake so ka ga wani hali abu za ka ji daɗi.
Kullum ma dan ma ni ce dan ni din ma tsigan ne ta faɗan bakin jama'a. Kullum ma haƙuri na ce Amina ai sai dai a yi sallah. A dinga addu'a.
Allah ya kuma da
nan duba dan Allah dan Annabi.
Allah sauka Allah sarki dole ne hankali ya tashi.
Amin.
Shikenan.
Wallahi dan wani yanzu can ma Allah na tuba na ce ya yake ciki. Kai ma da
ba shi da kwanciyar hankali. In mun tashi daga nan gidan za mu je mu je mu jajjabin abu.
Za ku je kuma
Eh, yau akan ka ne gobe ɗan uwanka. Yau akan ka ne gobe ɗan uwanka.
Za mu je kullum faɗan da muke da mai gida kenan. Kullum faɗan da muke da mai kullum wallahi sai an ji mama. Shi yasa ki ga yau gobe an kore ma wancan gidan jibi an.
Kullum kuna sake gida.
Eh. To wa zai iya da halin mu?
Iya
Ba mai iya halin ku yau ku. Wai shi farin cikin sa ne tunda Allah har dariya yake.
Ina abin dariya yau kanka gobe dan uwanka bayya tunanin shi ma Ubangiji na ɗaura masa wata larura ta hanyar da ya so.
Magana a ce tsigai ta cika masifa. Ni ko na fi ruwan sanyi.
Me faru?
Me ya faru? Me ya faru? Za mu gani yau.
A da Allah babu ku saurara. Ku saurara babu
Me kuma?
Allah gafarta.
Ya garin yaya.
Baba sai haƙuri, addu'a za a yi masa.
Addu'a za a yi masa ba kuka ba.
Mota ce ta buge shi baba. Mota ce ta buge shi.
Illallah Muhammadu
To kafin mu je asibitin ma kuma ya cika.
Wayo yo yo Allah na shiga uku.
Ai ba zama za mu ba sai a zo do Allah tashi.
A shiga da shi daga ciki.
A shiga da shi do Allah a zo a
Sannan a je a nemo mutane.
Muhammadu Rasulullahi.
Ba komai a yi haƙuri a daina kuka.
Ayyo Allah. Muke yar masifan mu ashe ajalin kenan la ilaha illallah.
Shi ke na ba ka bara ko haɗe a cikin kannina.
Muna ta yar masifan mu, muna ta yar masifan mu ashe
Allahu akbar Ibrahim.
Na shiga uku. Dan ni ce Ibra Ibra ya tsiga Allah akbar.
Ina matafiya daga Kano zuwa Eko ko daga dukkan hanyoyin da jiragen Kabo ke bi, ku guji hulɗa da 'yan kayan nayin tikiti waɗanda ke raba a duk tashoshin jiragen sama don cutar da matafiya ta hanyar yi musu walawala tikiti. Don kare ku daga sharrin irin waɗannan ta ka sayi tikitinka daga ofishin Kabo Air don gudun ɓata lokaci da asara. Kabo Air, cikamakin jiragen sama daga gare ka ba wani jirgi. Kabo Air. Idan ga maciji ai ba a nuna jansa, inda ko babu ƙasa ai nan ake gardama kokawa. Ya maniyata haji ko umra, yanzu kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Kabo Air ya ɗauke muku ɗawainiyar biza wacce ke ci muku tuwa ƙwarya. A wasu lokatan ma ta gurgunta muku tafiya ibadar Allah a kuma ƙarasa da asara. Da zarar kun biya kuɗin tikitin ku da na biza a kamfanin Kabo Air, to ku koma gida ku yi bacci. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mun haɗa muku takardun tafiyar ku. Daga a dawo lafiya a gida sai lalai marhaban a ƙasa mai tsarki. Wane mutum, wani aiki sai dangarama. Kuna iya biyan kuɗin tikitin ku haɗe da na biza a dukkan ofisoshin Kabo Air da ke ko'ina a faɗin ƙasar nan. Kabo Air, cikamakin jiragen sama daga gare ka ba wani jirgi.
Allah mai iko.
Magana.
Malama, Allah mai iko. Ina gida.
Na kwance na kasa ina wawa da tari. Daga yaro yake mun ga ta kibiro kan ya asibiti. Na ɗauka shi ne na zamani.
Na zamani wanda ba da su ba?
Kawai ina
Salamu alaikum.
Amin.
Barkan ku dai. Sannu ku fa. Sannu sannu. Sannu sannu.
Dan wazan.
Malam Dangana. Barkan ku dai. Ya muka ƙara ji.
Godiya.
Ashe Ibro ya zo sa'i.
Na ƙare.
Allah ya ji kan Ibro. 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 Gafarta malam. Na gajiya. Lafiya lau. Lafiya lau. Ya bayan saduwa. Bawo. Ina gajiya. Lafiya lau. Ya jama'a.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta masa. Yara sannan ku ba. Sannan ku. Ina gajiya. Lafiya lau. Lafiya lau. Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kansa. Ina zaune sai na ji an ce Ibro ya zo sa'i.
Ga maka liman ana shiga cikin asibitin nan daga ya mutu.
Allahu akbar.
Yau ni ban gaya ma ba dangana muna gefen titi na to zan hauro ko sai na ji faf mota.
Salamu alaikum.
Alhaji, ka muke ina gajiya. Ala lafiya. Ala sani. Na gajiya. Ala lafiya. Amma da mai.
Ya ka ji da kuri.
Ashe kuma an samu karuwa wajen ka. Allah ya raya.
Allah ba da haƙuri. Sai a yi mara addu'a ko a salati 10 ga
Salati 10.
Ibro za a daɗe ana juya su.
Ha, saboda wancan annan ai nashi.
Uku za ka yi.
Ai wato su Ibro za a daɗe ana jijjiwa abun nan ɗin. Ana jijjima musu ko ba gaskiya ba.
Ta ratsa kowa wannan mutuwa ta ce.
Ai malam Ibro ba nan ba.
Haka al'amuran Allah ya ce. Yau gare ka gobe ka dan uwanka.
Idan ta mu ta zo Allah ya
Mala ya sa mana addu'a.
To salati.
Amin.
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 لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله حق قدره وسلم. الحمد لله.
Motar nan bai shiga ba.
Allah ji kansa.
Amma
Kuma za mu ɗan je
to ga kuma
Madalla. Tabalo? Madalla. Huta gajiya.
Wannan ina kika samun sababbin ƙasashen nan?
Ba sa cikin gindin durowa nan mai gida?
Ina?
A cikin durowa. To wai ina za ka je ma da shi?
Yanzu nan fa muna zaune fa aka ce miki dan kabo ya turo ya ce in je. Zan masa aski ne da zan masa gyaran fuska ne da tsohuwa aska.
To ai na ga ka fita na lauka ko ka je ka dawo. Kai tun da suka aka aiko ka je din baka je ba?
Ai mutanen nan biyu ba sa so a yi musu gyaran fuska da tsohuwa aska.
Ai
Da ɗan kabo da Shehu Aliyu Hadeja na cikon ukunsu Muhammadu Kala Rawi.
Eh. A yanzu duk da za ka je gurin su sai ka sayi wata.
Ai dama kowanne da askarsa.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Baba.
Yau wa dama yanzu nake so zan fita. Kwanda dama da ka zo. Dan ina son ganin ka dan dama yanzu da na fita watakila ba zan dawo ba sai almuru.
Na wuni.
Na gajiya. Lafiya lau. Lafiya lau.
Dama ai ba nisa ne ba, ina nan ƙofar gida, ƙofar gidan su Awwalu a zaune muna shira.
Wani tunani na bayan mun yi maganar nan da kai ta kai kayan zancen nan.
To baba.
Ko ba gaskiya ba?
Eh shikenan.
Ko ba ya kika gani ta binne?
To
Kamata yayi tun da uwar yarinyar nan bata fita daga ta kaba ba. A ɗan jinkirta tukuna kada a ga rashin hankalinmu.
To ai ba komai baba.
Ko kuwa?
Sai a ce ma dama muna muta da mutuwa.
Eh to kamar kin sani baki ba abin da ba zai faɗa ba.
Ba komai baba. Ba komai, Allah nuna mana lokaci.
To
Komai na Allah yana da iyaka.
Dan ko yarinya ma idan ta yi ma magana a ta yi haƙuri.
ba mu ba ki kuɗin
To ba komai.
Eh.
Ba mu ba ki kuɗin babu dumajiya na tabarman nan. Tun da ke kin kasa saka wannan irin wannan.
Baba zan je.
To
za mu je unguwa da Awwalu ya ce zan raka shi gidan surukansa.
To a ba komai.
A da lafiya.
A dawo lafiya.
A da lafiya.
Allah ya
Yanzu ma ba komai ai.
Da lafiya.
bada sa'a. Sannu.
Ni ma yanzu zan fita dan an aiko kira na ne. Wataƙila ban sani ba tafiya ko te mana kauri har maka. Dan yana da abokai Laraba'a.
Har Makka?
Na gama mata gyaran fuskar in ya ce.
Yanzu kai tunanin kake har ka je Makka banda ni?
To yanzu in na gama mata gyaran fuskar in ya ce mu je Saudiya wa abokansa na can ba.
Sai ka ce bari in je gida, bari in je gida ɗauko ta birni mu tafi da ita.
Sai in ce ba za ni ba.
Ha?
Yau ta binnikin ya gyaran fuska ne?
Ai ba a cin arziki guda ɗaya, in aka samu arziki a taru a ci, ko?
A'a, shago, barka dai.
Ya aka yi wanzan har yanzu bai fito ba?
To ni ma abin da ya da marmale mun kai. Wanzan dai bai taɓa makara uwa yanzu ba. Ko lafiya gidan nasa, amma kuma kula da haƙuri da Allah yana isowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Barka da isowa.
Sannun ku da Salamu alaikum.
Barka da isowa. Dan da zuwa. Ba lafiya. Lafiya lau. Madalla. Yawwa, lafiya lau. Zararan mana. Ikon Allah.
Harkoki.
Alhamdulillah.
Jama'an lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya ma da Wanzan ɗin bai bullo ba har yanzu kenan?
Wanzan kaga shiru shiru, su kansu ma yanzu tsumayen su suke wallahi.
Ikon Allah, lafiya dai ku?
Amma lafiya kalau in Allah da, amma ku yi haƙuri, yanzu nan zai ƙara so insha Allah.
A to shikenan. To babu laifi, Allah kawo shi lafiya.
Yawwa, yanzu zai ƙara so. Ba komai ai. Yanzu zai ƙara so in Allah da.
Allah kawo shi lafiya.
Allah zai kawo shi lafiya.
A kalau insha Allah. Ai wannan ma in ban ina jin dai wani aikin yake shi yasa ka ga ya makara haka.
To ba mamaki.
A ba mamaki.
Yawwa. Amma wanzan ai baya wasa wajen sana'a.
Harkoki
Wannan al'amari ai.
Salamu alaikum.
Sardaunan aska.
Yau gurin ya yi albarka kenan.
Dan halak. Dan halak kenan.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya bayan saduwa Alhaji ya wale.
Lafiya. Barka da
Malam Ibrahim, ina gajiya?
Sardaunan aska.
Haji Abubakar, lafiya lau. Malam Bala, Malam Bala, ina gajiya? Lafiya lau. Ya bayan saduwa.
Lafiya dai ko?
Eh, ni din ma na zauna ne saboda ka san bikin yaron wajen nawa ya taho.
Muhammad Aminu ba.
Eh, to shirye-shiryen da ake shi wannan yaron da ya rashin lafiya. To Allah cikin ikonsa ɗaurin auren ya mazo.
Ayya.
Dan gobe ne.
Yaron nan jiya muka haɗu da shi kamar bai yi ba.
Eh, wallahi kuwa.
Ya samu sauƙi.
Ai ya warware.
Ai wannan ya tashi sai kuma Allah ya taimake shi.
Allah ya taimaka dai.
Haba yaro mai mutunci irin wannan.
Wallahi kuwa.
Ga ilimi.
Eh.
Bare kuwa.
Allah taimaka.
Amu
Amu amu.
Allah taimaka.
amu da annabi.
Dama idan Allah ya gyara al'amari dama shi.
In Allah ya gyara ba ai dole ya gyaru.
Wallahi.
Eh.
Muna murna wallahi.
Ai ni ma tun da na ga shiru, tun da na ga shiru na ce to wannan yana hanya.
Na fa gode. Na fa gode. Na fa gode. Sai dai fa ku yi haƙuri. Don askin yau ba zai samu ba. Sai ko da zai samu sai dai zuwa can da yamma.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Ko kuwa tun da nan na take kewaya an faɗi ɗaura aure don nan ɗin ma ban niyya zuwa ba. A yanzu so ne dama sai la'asar. To sai na ayyana na ce na san jama'a yanzu an haɗa ana. Kusan ba shi Alhaji ya wani da ba mu haɗu da shi a kasuwa ba.
Dama na zo a gyara min ɗan gashin baki na ya ƙara haskawa. Manyan wanzan manya.
Alhaji ya wale.
To shi kenan kakka samu damuwa. In Allah ya yarda in ma mutum bai samu damar zuwa ba ko da almuru ne duk wanda bai zo ba zan zo in bi shi. Eh, zan zo in masa kai Alhaji Bala ya korin baka sai in zo.
Yawwa. Yawwa. Don Allah kuma kuna ji ko? Idan an je da Allah sai a sanar. Kofar gidan marigayi Ibro.
Kofa gidan marigayi Ibro.
Yawwa, marigayi Ibro.
Kware kuwa.
Ayyar wajen zace.
Allah ya ji kan yar wajen shi ce
Eh,
Eh,
ko?
yarinya wajen sa ce.
Allah sarki.
Sai na dawo. Shi kenan.
To, madalla, madalla. Yawwa, to da Allah an je sai a sanar da su.
To madalla, za mu koma gida, za mu koma gida.
Yawwa, yawwa, madalla, madalla.
Madalla.
Yawwa, kana lafiya.
Madalla.
Ta Amina yar wajen Ibro, Allah ya ji kan Ibro. Kai, Ibro ya mutu, yau ne na ran bikin fa. Jama'a a zo ai kallo, a zo ai kallo, ya ake tashi bikin Aminu da Amina. Aminu dan wajen wanzan Sardaunan Aska shine ibanu wannan babban rigar. Shine ibanu wannan babban rigar. Kowa ya karya ana sa abincin kura ne. Yawa, ya ake gobe sai labari. Ya ake kai da baka labari ga ka bayar. Daurin auren Amina da Aminu. Amina yar wajen Ibro, Aminu dan wajen Sardaunan Aska wanzami. Aminu dan wajen wanzan Sardaunan Aska na Najeriya gaba ɗaya. Ya ake aha, madalla, kaga masu murna da daurin auren. Kaga ma yawa aha, Alhaji Musa na Sale. Alhaji Musa na Sale shi ma yana farin ciki da daurin auren Amina da Aminu. Shi ma yana farin na zo waye can zo. Allah za ka yi ma haka. Yawa a ba kuma har ka farin ciki ce, har ga ta farin ciki ta daurin auren Amina da Aminu. Aha, madalla. Dubu jiran mutum ɗaya. Dubu jiran mutum kai rubun babban motsi madalla. Kai Allah ya maimaita mana.
Liberia.
Allah ya maimaita mana. Allah sa mu tare a suna uwa haka.
Amina ai sai ki kashe wannan rikoda ko?
Ka san farin ciki ne kurin ya sa ni ma na kunna.
To ai ba komai, akwai lokacin kunna ta. Wato ni kaina yanzu ina cikin wani farin ciki da annashuwa. Komai na Allah ina da iyaka. Kuma komai ce ga ya faru ga mutum bakaddari ne daga Allah. Kin ga kuma ya kamata iyaye masu irin wannan halaye. Amina, ina baki labari amma na ga kina wani kakkau da ke yanzu ai ba wani tsakanin kunya ne da ke. Tunda Allah ya nuna ya yi alkawarin aure ni na da ke kuma wannan rana banda farin ciki da za mu yi ai ba abin da za mu yi tsakanin da wani kunya kuma da sun suko da kai da tsakanin da ke ai ya wuce Amina. Ina miki gargaɗi kan iyayen ma abota yi wa ƴaƴansu auren tilas. Kin ga dai ni da kaina lokacin da nake cewa in ba dama wannan al'amari mu haƙura, kike cewa in yi haƙuri. In Allah ya alƙawarin mu da ke auren mu da ke sai mun yi gashi kuma Allah ya alƙawari. Kuma ni ba abin da zan ce da sai dai ce Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya raba mu da sharrin munafikai.
Amin.
Sannu cikin yi shiru ne.
Ai ni ba na so ma da kana tuna baya ɗin nan ne. Abin da ya wuce ya riga ya wuce.
To ai tana baya shi ne to ba komai Amina. Na cikin yi shiru ina magana Amina
Ni na rasa abin da zan ce ma yanzu.
saboda farin ciki.
Farin cikin ne ya min yawa wallahi.
To ai farin cikin ne zai sa ke ma ki riƙa faɗa yar wata kalma ne wanda riƙa jin daɗi a raina. Ni ma ya baki shiga ran nawa zuciyata kin gani ba. Ki san ni ma irin farin cikin da yake tattare da zuciyata ba. Ni dai abin da zan yi a nan Amina. Mahaifinki da Allah ya masa rasuwa, ina ƙara masa addu'a. Allah ya ji kansa da gafara. Allah ya rahama masa, Allah ya sa ya huta.
Amin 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 amin
Mu kuma Allah ya ba mu zuri'a saliha.
amin.
Ina so Amina zan je waje gurin abokai, kin san abokai da tsiya. Da zarar kaya amarya aka ka kai dan wani lokaci baka fito ba, dama in ka je kunya ma sai ta ishe ka.
Yanzu kuma Aminu, kuma yanzu sai ka ce za ka fita, ai ba haka ba.
Ba jima zan yi ba, yanzu zan dawo.
Gaskiya ni ka san halina, gaskiya ni ba na
Na san halin ki kuma ya gani na kullum ba muna tare da ke Amina, in dai muna raye a duniya.
ai ka san ba na gajiya da ganin.
To kin san dai tsiyar abokai, da zarar an ce kayan amarya, balle ne ki duba gwagwarmayar da aka sha.
A to dai ko za su yi maka.
Daman kin san awwala abokina yana cewa auren nan aka yi sa Aminu sallah ma a gida za a riƙa ita ce haba wa yake wasa da ibada. Ai dole zan riƙa fita masallaci ko da asuba zan roki Allah ya riƙa ban ikon tashi da asuba ina zuwa masallaci.
Ai daman yana da kyau.
Na gode. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amma da Allah ka
Yana dawo ki kwantar da hankali. Ni kaina da na fita hankalin na a gida yake.
Tsada dan Allah a da lafiya.
Sai na dawo. Na ga miki neman hankali na.
Dan Allah ka karɓe kaji.
Ba matsala.
Ka gaishe da sa wani.
To sai.
Yo Allah na Allah na gode maka. Allah ne.